Ba wani wallahi da na kashe ta.
Matarka ce Surayya ta shigo har cikin gida ta kashe mu.
Da wannan wuka kika kashe mahaifiyar? Dan na buɗe baki na gaya miki cewa ta ce miki kishiya. Za mu binne ta. In kashe ki yadda kika kashe ta. Sannan kuma daga baya in bi umarninta.
Bani Bace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni bace.
Ga abu na gani da ido na.
Ba ni bace.
In life, you never can tell what people can do in anger, tension, or pressure.
Na zo in gaya miki ne Hajiya ta rasu.
Dama ba ta da lafiya ne?
Lafiyar ta kalau, kashe ta aka yi.
Kisa? Waye kashe ta?
Matar yayana Surayya.
Kana kisa da wannan gayan ba?
Halifa Investment Nigeria Limited returns with another unusual family story. Bani Bace.
Kai kuma idan baka fita daga hanyar yarinyar nan ba, wallahi zan kashe ka.
Kai Jibo, kar ka ɗauka tsoron ka nake.
Zan illata ka ko kuma in raba ka da duniya. Zan raba ka da wacce ka fi so a duniya. Kana da mahaifiya kuma na san har inda take.
Husband and wife living tranquilly, harmoniously, and affirmatively. Suddenly, the husband's mother mounts pressures on him to bring in a second wife. Bani Bace.
Ko da gaske mahaifiyarki ta ce ki fito da miji nan da sati ɗaya? Me ta ce miki idan baki fito da mijin nan da sati ɗayan ba?
Ta ce za ta fitar min da duk wanda ta ga dama.
Shi ne dalilin da yasa kika kashe ta, saboda ba ki son ki fito da mijin?
Na kashe ta. Wallahi ba ni bace.
Bani Bace. She's the only suspect. She has no way out. She's in big trouble.
Nabil, ka tambayi mahaifiyarka kuɗi a cikin satin da ya gabata, haka ne?
An yi haka.
Me za ka yi da wannan kuɗaɗen?
Eh to, ba lalle ba ne in faɗa a cikin jama'a.
Shi ne dalilin da ya sa ka yi fushi kenan ko?
An kai tsawon wani lokaci auren ki ke da Abdulmalik?
Objection, my lord.
Few minutes later, her son pays a visit to his mother, only to find her lifeless body laying down with her daughter-in-law roaming about in confusion. Bani Bace.
Ga alkawarinmu da kai na cika. Ina fata daga yanzu za ka daina bibiyar Aziza.
Ya kamata mu hanzarta mu bar gurin nan saboda ka san ba mu da isasshen lokaci kada ya biyo bayan mu.
Ko da ya dawo ni zan iya tunkararsa. In ba tsoronsa nake.
Bani Bace. Bani Bace. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Assistant Director Yakubu A.I.K. Bani Bace.
Executive Producer Abubakar Halifa.
From the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small and directed by Ali Gumzak Sak. Bani Bace. Get a copy and find out more.
Malam, yaya haka zaka shigo gidan matan aure babu ko sallama?
Ba ki da labarin Talba kenan ko?
Talba? Ban san kai ba ne, dan Allah ya haƙuri, karfa min asiri.
Kada ki wahal da kanki wajen roƙona saboda ni bana jin magiya. Na shiga gida tara a baya, wannan shine na 10, kuma babu wanda ya isa yana nan yin abin da na shigo yi a gidan nan.
Dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah karfa min asiri.
Shegen ƙauye. Shegen ƙauye.
Talba, mutumin nan haɗari ne, gagarumin ɗan daba ne, tsohon kwarto ne.
Bayan tsohon kwarto ne, kuma ɗan fashe ne, ɗan taba ne, kai har jarirai yana sata ya siya.
Gawa a cikin gidana?
Wallahi, wallahi, wallahi ba ni ne kisan kan nan.
Da Allah gafara ta. Rantsuwa karuwa wata rantsuwa ce? Ai rantsuwa karuwa ba rantsuwa ba ce. Ai karuwa Allah ɗaya za ta ce maka kawai ka yadda, amma rantsuwa karuwa gaibu ce.
Dole ne ita ma wular da ita a kashe ta, ai annafsu bin nafsu, ai haka addini ya ce, saboda haka ita ma.
Duk wanda bai ajiye ba kuma ya ce yana son ya ɗauka, tabbas sai kunya ta kamar.
Salon kiɗa mukunan salona daga mata suna dira daga ambato na kai ba a bugun kalangunmu da sanya-sanya ba a shiga irin.
Ba na miƙa hagu baka inda dama. Kyawu ake buƙata a cikin makoma, a cikin batunmu ba ma saka ƙarya-ƙarya kai.
Shi dai mai kaza a aljihu baya jimirin as. Na shiga ban ɗauka ba kuwa ba ta taɓa fidda ɓarawo.
Eh, kuka kamo shi, da Allah ku sake shi.
Shegen ƙauye daga kamfanin Global Time Movies.
Man forward!
When policeman is in the house, everybody should remain silent.
Shegen ƙauye, labari da kuma tsara shi Munzali M. Beach. Shiryawa Abdulaziz Dan Small, jagoran shiri Abdul Baga Hotoro, ɗaukar nauyi Nasir Manna.
Mata ta naka bida.
Mata ka ce wannan?
Eh, ita amma saboda shekara ɗaya nake ta bidarta ban gane ta ba sai yau.
Ba kai ne kace da ni mata ka bace wannan?
Mata ta ce na.
Wace ce mata ta yi? Wagga arme kin kai bisa arme.
Allah ba zan koma gidanka ba, ka ƙyale ni mana ha.
Ba ni mai daki. Ina cikakken labarin ki gidan da kin ka zauna a Kaduna.
Labari wani labari kuma.
Wanda sida gare ta. Kuma kin labarin sida gare ta.
Sida?
Sida.
Kanjamau.
Kanjamau.
Finish.
Ya haka?
Waye ture shi wai?
Ni na ture kaina.
Me ya faru?
Na yi ta dai wannan ta harbu da kanjamau. To ni kaina na kamu da wannan kai.
Wai ku yanzu kuna nufin gaba ɗayan ku nan kun zagaye ɗakin nan?
Mun zaga.
So biyu na shi. So biyu.
Na raga.
Shegen ƙauye. Ba da umarni Sunusi Oscar 442.
Kai an shi. Kai ma an shi.
Gode sarki.
Amma a garin nan wace makaranta ce ake ba biyan 20,000 20,000?
Allah hana babu sarki.
Yara ku je. Allah ya hana ba. Ta mece ce matsalar nan? To bari kuka, tara hawayenka kawai. Sun cika?
Yau sai mashaya zan bidimi giya yau.
A'a. Allah ya hana babu.
Sai dai za ka ba mu 100,000.
100,000? Eh. 100,000 kuma na me?
Mutane suka zo nan neman taimako kuma na ɗauka na ba su.
Ba wannan yin kanka ni ban saka ba ko na saka.
Salim, Allah fa ya hana babu.
Allah ya hana babu. Amma kuma ai ba dole ba ne ka ɗauka ka bayar sai ka yi niyya ko.
Allah ya hana babu. Ya hana babu.
Na ci maka bashi.
Bashi ka ci min?
Eh, nawa ne kuɗin ka?
200,000.
Tabbas.
Ɗan adam aka ce mai wuyar gane hali, shi kuwa ɗan uwa rabin jiki ne.
Kai wannan nake jin wallahi wannan ɗan dogon ɗan gaba da falgoran dogon.
Ɗan doguwa? Ka kalle mu ka ce mana ɗan doguwa?
Kai mota uwar kwashe kwashe. Da tana gane wanda ta ɗauko da bata shigo da wani ba.
Allah ya hana babu. Ya yi masa komai don gudun kar a ce komai, amma duk da haka bai rufe bakin faɗin komai ɗin ba.
Gida ne aka maida shi lawai lawai lawai. Kuma shi ya san yana da ƴan uwa mara yawa.
Ai wannan tayil ɗin shine binnin.
Rabana ka yafe ni albarkacin manzo nawa dan kaka.
Kaga tasa taka ta yi wahalar gani sarki. An buga da kai sarki an barka.
Gwangwala a hauka ka zame ka hau mutum ka zauna daidai.
Lafiya dai sarki.
Yaya idan ka sauke buhun rashin mutuncinka a nan, ai ba zai iya ɗauka ba.
Da he in nuna masa abun kunya gaba na bahi ba baya ba da baya na bahi da tuni ya cin min ya kai ni ko a ƙauye ba a yi min in raga.
Allah ya hana babu daga kamfanin Global Time Movies. An toshe masa dukkanin kafar da za ta sanya ya ce wayyo, amma shi yana ta yi wa rogo kallon kitse.
Mai gadi baka ji na ina ta hon. Tun ɗazu na zo ina ta yin hon kai za ka yi kwance.
Ni kike ce ma mai gadi?
Kai ne mai gadi mana. Me kai?
To tsohon ki ne mai gadi ba ni ba.
Zo mu shiga.
Ba inda za ta wallahi.
Wada Allah ina ku tarkato wannan.
Ni ne tarkace?
A'a ba wani abu nake ba. Ai samun guri ne kuturu gaɗa cikin rama ko dai.
Eh to bari ki ga tarkace. Bari ta.
Allah ya hana babu. Labari Abubakar S. Muhammad. Shiryawa Abdulaziz Dan Small.
Wannan disease ne aka bari.
Kuma ke gaya masa ina da ɗan motsuwa ne.
Oh, a to shikenan. Tunda yana da motsuwa kuma shi a tankware yake. A shike.
Kai da Allah ya sa ka zama DPO.
DPO?
Na?
Ina captain zama.
Ba DPO ba na kai da Allah sa ka zama kofur. Kofur. Na ce kofur.
Allah ya hana babu. Ba da umarni Ali Gwamazak.
Ai duk ɗan da ya ce wacce ba za ta yi bacci ba, to shi ma ko ba zai bacci ba.
Bacci ya kama an gama shi ne a gidan nan. Sai dai kai da ka hana kanka bacci.
To ban ga yadda za a yi.
Ka gama ihun, ka gama ihun sai kai waje.
Dan Allah dan Annabi ya kai haƙuri.
Akwai wata munafuka da ɗan uwana sai yadda na so nake yi da shi.
Abin ya ishe ka haka. Wannan iyali na ce ba za ka kita mata haddi ina ji ina gani.
Allah ya hana babu. Shirin Global Time Movies.
Wannan shine dalilin da yasa nake jin tsoron shi. Saboda ya yi min abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada.
Haka ne, ni ma ba zan iya rabuwa da ke ba. Kuma matuƙar yana zuwa gidan nan dole sai ya san alaƙar da take tsakanina da ke. Kin ga kuma hakan ba zai wa kowannen mu daɗi ba.
Yanzu to ya zamu?
Mafita kawai shine ki tattara kayanki mu bar unguwar nan, mu koma inda ba wanda zai gama.
Kana ganin haka shine mafita?
Ƙwarai kuwa, hakan shine mafita. Ki tattara kayanki saboda kin ga gidan nan akwai jama'a, sai ki zuba a leda. Shauran ki bar sa anan, ni in mun koma insha Allah zan saya miki wasu.
Halin maza daban da halin mata. Ƙwarai waɗansu na da ƙarfin hali ashe duk tsuntsuwa ta saba kukan gidansu ne. Halin maza daban da halin mata. Halin maza daban da halin mata ashe. Halin maza daban da halin mata ashe. Halin maza, halin maza, halin maza, Halin maza, halin maza, halin maza ashe yaudara ce.
Baki ji ba. Ina ƙofa take ne?
Malam, ka rufe mana ƙofa mana, ka manta ka bar mana ƙofa a buɗe.
Shigo cikin wani a bakin ƙofa baki ne ko a waje ne?
A ciki kake, shigo.
A hawa ne kirerawa a kari wala.
Ka zo na mana, ha?
Shigo ciki kawai, shigo ciki.
Ka zo na.
Halin maza daban da halin mata. Kwarai waɗansu na da ƙarfin hali ashe duk tsuntsuwa ta saba kukan gidansu ne. Halin maza daban da halin mata. Halin maza daban da halin mata ashe. Halin maza daban da halin mata ashe.
Baby, baby, kina ina?
Ina toilet. Me faru?
Ƙarfe nawa ne yanzu?
Wallahi ban sani ba, amma ina ga 7 ta yi.
Baby, yalla isori ki fito, lokaci ya dan kwarace mu.
Okay, ina zuwa.
Halin maza ashe yaudara ce, kowa zuciya zai yi butulci, ashe zaman aminci salaci wanda ya karya shi zai kasance a kwance. Halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza ashe yaudara ce. Bar tutiya da aiki na Aisha, ko an ce ka bar shi ba ka bari ba.
Mama, na duba ko ina ban gan shi ba.
Ba ki gan shi ba. Kuɗi ba gidan ya kwana ba.
To Allah kowa yana ɗakin shi ba zai sani.
Yanzu ba gashi nan wajen ƙarfe 8 har yanzu bai dawo gida ba. Ba damuwa, duk inda ya je ma in ya dawo zai bayani. Ku ci gaba da cin abinci kar a jira shi.
To dama.
Hai, daga na ga ina ka tafi sassafe.
Na je gidan suna ne yamma.
Hai, bai. Ina kuwa?
Gidan Ibrahim ya nuna matarsa ce ta haihu, mai gyaran fridge da AC.
Mutum asuba ka tafi, nan da asuba ma wanda ka ba gidan nan.
Amma kuma shi kenan sai ka kama hanya ka tafiya ka ba tare da ka sanar da kowa ba. Bayan kuma ka san cewa gidan nan akwai mutane.
Abba ya wuri.
Ka yi laifi kuma ka ba wa mutum haƙuri.
Halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza,
Nauyin
Tana ɗaki na bar ta a caji.
halin maza ashe yaudara ce.
kifa.
Kai ina ta kawai da ba ka yi amfani da ita ba za ka karɓi wayarta.
Waya ta ba caji, tana ɗaki tana caji. Zan duba wata kalma ne a dushin. Assalamu alaikum salam. Amincin Allah ya tabbata gare ki. Sunana Bashir Hashim. Majinyacin da bai samu lafiya daga warakar da ta same shi ba. Gari ya yi duhu, duhun da ba na iya ganin komai a gabana. Ba na iya bambance ji ko kuma gani. In fact, kin damalmala min lissafi, kin hana ni sukuni da buƙatar da na gabatar miki. What? Alhamdulillah, kina nufin kin amince da buƙatata? To shikenan, ki shirya gani na nan da 'yan mintuna ƙalilan.
Ya Bashir, sannu da jira. Ashe da gaske za ka iya zama har a tashi daga makarantar nan.
Yawwa.
Na ɗauka kana gajiya.
In banda abinki, ta yaya za a yi makaho ya bi hanya mai gargada ba tare da ɗan jagora ba?
Ta hikima da basira da Allah ya masa. Ko ba ka labarin makaho mai fitila?
Kinga, bar wannan magana. Mata za ta shiga mota mata tafi.
Kash, matar ya Bashir ba ta shiga mota, bata ansa sadaki ba. Ka yi haƙuri, lokaci zai nuna.
Kinga, ni fa bana sai irin wannan wasan.
Ba wasa nake ba, Allah da gaske nake, ba zan shiga ba.
Nafisa, na kasa gane dalilin da yasa har yanzu zuciyarki ta ƙi yarda da ni.
Ko kada abin da kake lissafi babu su a tare da ni. Kawai dai gani na bai kamata a ce in shiga motan ka ba a yanzu. Amma ka yi haƙuri idan ka je.
Ba komai, ban ji haushi ba, it's okay. Mu je sai raka ki.
Motar fa?
Kake damu da ita.
Ba ka tsoron wani abu ya same ta?
Allah zai tsare ta.
Yanzu ka tabbatar min da cewa baka zaɓi komai ba face tsine maka a maimakon samun albarka. Hajiya, yaushe yaron nan ya zama haka? Yaushe yaron nan ya lalace wanda zai je shawo giya ya taho kan titi yana tambele har yaran unguwa su bi shi suna mai waƙar Marisa? Yaushe? Gaskiya ina so in tabbatar maka da cewa ba za ka ci mutunci na ba. Ba za ka wulaƙanta min zuri'a ba. Ina raye ka wulaƙanta min zuri'a, wallahi ba zai yi ba. Saboda haka wanda ka gyara tun wuri.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri. Ni kaina ban san lokacin da na tsinci kaina cikin wannan halin ba. Kawai waye gari ne da ganna a ciki. Amma insha Allah zan ƙara. Dan Allah ku yafe mu.
Zancen banza, zancen wuri.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri.
Da bakinka? Me nake shirin jiya ko kuma ganin wannan baƙar rana? Da bakinka kake wannan furucin?
Ba na so ka sake zuwa gabana, ba na so mu sake haɗa ido da kai. Idan ka bari muka ƙara haɗa ido, wallahi tallahi sai na tsine maka. Ka ji na gaya maka. Idan dai ba tsinewa kake so a gurina ba, ka kiyaye. In ba haka ba kuma wallahi.
In ba haka ba ni ma yanzu tsine maka albarka. Inna lillahi. Ba da kawo ruwa, kawo ruwa.
Zubaida, dan girman Allah kake ga Umar baba.
Ba zan gaya musu ba, da a ce zan gaya musu da tintin na koma na sanar da su.
Na gode. Me kika zo ne miki?
Abin da kake ɓoyewa shine ya fito fili, wanda kake ƙoƙarin ka ɓoye ta riga ta gano.
Zubaida, me kike nufi da kalmominki?
Yanzu nan ta bugo min waya take faɗa min duk abubuwan da suka faru da idanta ta gani lokacin da yara suke binka suna maka waƙa.
Zubaida, dan Allah ki min jagoranci zuwa gidan sa Nafisa domin in ba ta haƙuri ta gafarta mu.
Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da kake aikatawa. Ni babban baƙin ciki na ma ba shi ba ne kasancewar ka ɗan giya ba. A'a, sai dai san da ka cusa wa babbar ƙawarmu. Sai da ta kamu da son ka so mai tsanani, sannan ta gano ba ta yi dace da mijin aure ba.
Na cuci kaina. Na ha'inci kaina. Ki rubuta min rayuwa. Ki saka ni cikin baƙin ciki, ga yanzu kuma kina ƙoƙarin dawo da ni cikin baƙin ciki. Ban san da wani irin kalamai zan yi amfani ba domin in goge hoton da zuciyarki ta ɗauka lokacin da bana cikin hayyacina ba. Lokacin da yara suke mun ihun na yi marisa na sha ƙwaya. Amma duk da haka ba zan guje ba har sai na nemi gafararki. Dan Allah, Nafisa, ki haƙuri. Ina mai neman gafarar Allah, sannan ina neman gafararki. Dan Allah ki yafe mu abubuwan da suka faru. Wallahi tsautsayi ne da kaddara, kuma na yi nadama. Matuƙar kika yafe mu, wallahi zan nisanta da ita tamkar nisan gabas da yamma. Dan Allah ki yafe mu.
Zuciya ba ta da ƙashi. Ana iya saɓa wa kowane bil'adama kowane irin saƙe-saƙe. Wala mummuna ko mai kyau. Babu ruwanta da haramcin abu, matuƙar ta so shi. Amma an umarce mu da mu dinga danna zuciyarmu. Saboda ita wata sifa ce wannan da Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi. Idan har ta gyaru, to dukkan jiki ya gyaru. In kuma ta ɓaci, to dukkan jiki ya ɓaci. Haka ne, Musulunci ya yi gaskiya kuma manzon Allah ya faɗi gaskiya.
Tabbas na kasance cikin azzalumai masu zaluntar zuciyarsu. Na biyo son zuciyata, na zalunci kaina. In Allah yadda, zan kasance jarumi, in koyi jarumta ta yadda zan fi ƙarfin zuciyata. Dan Allah ki gafarta mu. Ina yi nadama.
Allah ya sa. Ka tashi da wani ya zama abin goyi. Saboda bai kamata a ce ka tsuguna kana roƙo na gafara da yafiya. Haka ne Nafisa, na gode da wannan karamci da kika yi mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Samun ki a rayuwata abu ne mai muhimmanci wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Na gode wa Allah da ya bani mata ta gari wacce take ƙoƙarin nuna min abubuwan da ba shi ne ba a lokacin da nake ƙoƙarin kaucewa.
Ni ya kamata in gode ma Allah da har mijina ya tsoraci girman Allah, ya guji azabarsa, kuma ya bi Allah Maɗaukakin sarki guda ɗaya.
Da matan duniya kamar ki suke, da mazan duniya kaf sun yi tsalle da shewa domin sun samu babbar ribar cikin duniya.
Da yabo da ƙwarzantawa duk makami ne. Don gashi duk ka ɓata min gaban riga da jini, don tadda ka riga ka gama fasa min kai.
Da yabo yana nuna tsantsar abin da yake cikin zuciya, da masoyiya ta za ta ci ban cika gwarzon saurayinta ba ko kuma mijinta ba.
Allah sarki kunne, daɗin shi ya ji ne kawai. Ita ko zuciya labarin ta sai dai a tambaye fuska.
Kinga, ba na sa irin wannan magana. Ina son in tabbatar miki da abubuwan da nake faɗa. Ki kalli ƙwayar idona. Idan kika kalli ƙwayar idona za ki tabbatar da abubuwan da nake gaya miki haka ne ko ba haka ba. Ki kalla na ci.
Na gano Nafisa a cikin zuciyar Yaya Bashir. Tana zaune ta hakince a cikin wani ƙerarren gida. Ga wasu mutane nan sun yi kwalliya kamar na angwaye. Sun rako shi, yana zaune a kusa da ita. Yana sanye da wata shadda wacce kamar shi kaɗai aka samu.
A'a, dakata, dakata, dakata. Wannan ai sai ki ɗauka neman idanu.
Kukan kurciya jawabi ga mutane, in har ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba. To mariki ka san da haƙƙi a wuyanka, in ka cucuwan ba ka ƙyale ƙanan ba. Halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza ashe yau da
Ke? Ina wasa da ke? Ni za ki rena wa hankali?
To sai ki kunna mu gani, wallahi ba za a yi kallon nan ba.
Ke, me haka? Ya za ku ringa mutane faɗa cikin gida?
Yaya, tun 11 na rana take kallo, kuma na sanar da ita zan kalla gasar, gashi na yanzu zan kunna za ta ce ba zan kalla ba. Sai ta gama nata kallon.
Ke, rufan baki, da ke nake magana? To gaba ɗaya ba za ku kallon ba, ƙarfe nawa yanzu?
1:30.
To ku tashi ku tafi ku yi sallah. In kun dawo ke kuma ki ci gaba da kallon ki. Ke kuma in ƙara jin ki mata rashin kunya.
Halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza ashe yau da ce.
Assalamu alaikum.
Kai zuwa kuke hayaniya nake ta biyo magana sama sama.
Wallahi yaran da suke hayaniya a falo.
Hala abin nan ci dan Zubaida ta fita daga ɗakin nan yanzu nan.
Wallahi da ita umma tana ta neman fitina ga ta ƙarama.
To yanzu sun ma sallah tukuna?
Ina tura su je su yi sallah. Mu dama cewa ne maganar nan
Wace magana?
ce muka yi a da yanke ba.
Basir, baka da mantuwa.
Umma, na gode.
Wato na fuskanci cewar duk wanda ya zauna da yarinyar nan dole wata rana ta canza masa tunani. Sai da nake ganin ban ga laifinka ba da ka ajiye ruwa ka rungumi mace.
Dama na gaya maka. Duk lokacin da ka baƙunci wannan yarinyar, to za ka sha mamaki. Saboda tana da wata ilhama da Allah ya hore mata na jin duk hankalin duk wanda yake sauraron ta.
Na san dama haka za ka faɗa. Amma fa ni ne kai ko? Babu yadda da yin ajiye ruwa. Zan ɗan rage kaɗan, shi ma kuma abin da ya sa zan rage saboda kawai na yi mata alƙawari.
To yanzu mecece fa'idar idan na koma ruwa? Me hakan zai amfanar da ni?
Yin hakan shine zai nuna min cewar ka cika namiji. Sannan ko da bayan ka yi aure babu wadda ta isa ta juya ka, kai za ka juya ta.
Idan na yi hakan na yi tuban muzuru kenan. Sannan kuma Allah zai kama ni da cikakkiyar hujja aikata tuban muzuru. Sanin kanka ne mai ahalari ya tunatar da mu akan irin masifa da bala'in da mai irin wannan tuban zai shiga.
Wannan shine tunanin da zuciyarka take wanda ba zai taɓa ci ka ci gajiyar ƙuruciyarka ba. Malam, ka sani fa shi wannan ruwa idan ka sha shi zai soke maka tunani. Babu wata wahala da zai ɗora maka, duk wani pressure da ya maka yawa akai zai soke maka da shi.
Ni dai na riga na roƙi Allah, kuma na roƙe shi ne akan cewar kawar da ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Idan na yi hakan na yaudari Nafisa, na yaudari iyayena, sannan ni karan kaina na yaudari kaina. Sannan kuma Hakan babban hatsari ne a cikin addinina.
Ka sani fa, kai ko me kai, za ka samu wanda za ta aure ka. Ga mata nan da yawa a gari. Alhaji, kana fa da kuɗi, bismillah. Rike mana. Kana kallon sai ka ce wani ɗan ƙauye. Bismillah.
Ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Ba zan iya rabuwa da ke ba duk lokacin da na yi tozali da ke. Ba zan iya barin ki gushe ba tare da na ki ba.
A sha ruwa ba laifi ba ne. Kai, gai fata ma zafi ne zaka.
Wai har yanzu sarkin nan naki yanzu ba ne hajiya?
Bai zo ba, ai da ya zo da tunan kaji na ce taimaka magana. Yana hanya ina ji kaɗan ƙara haƙuri.
Amma dai na ɓata lokaci da yawa a cikin gidan nan. Kuma kin san yau ina da mitin da shugaban kasuwa. Ki duba ki ga lokaci har kusan 4:30, amma har yanzu bai zo ba.
Ai mishi uzuri ciyama. Ka san halin yanayin garin namu. Ga goslo. Ta yiwu yana hanya. Ƙarasowa kawai zai yi.
To shikenan. Allah ya kawo shi lafiya.
Yanzu har yanzu baki gama kaye-kayen nan ba? Har sai ya zo baki gama komai ba? Au baki wankan ma tun na zo?
Na gama, yanzu zan je in yi wanka in shirya.
Fina, kin ga har yanzu wannan sarkin namu bai zo ba. Anya ba zan tashi in tafi, in ya so idan ya zo sai ki ga masa ya jira ni ba.
A'a, haba ciyama. Ya za ka tafi? Yau ce ta ranar farko fa da za ka kai ido biyu da sirikinka. Kuma in ka tafi ya zo yaron nan ba zai ji daɗi ba. Nesa ba ta ga kusa.
To, Allah ya kawo shi lafiya.
Su sai su yi maka uzuri. In dai ka ce sirikinka ne ai za su ɗaga maka ƙafa.
Wai me kike shirya masa ne yau? Na ga wuni kika kina ta shirye-shirye. Amma kuma kake mata ga lokaci ya ƙure, ko kwalliya baki je kin yi ba.
Ya zan je.
Dan sai ka ga nesa ba ta ga kusa.
Ina da wannan
Halin maza, halin maza, halin maza ashe yaudara ce.
Ka yi haƙuri. Ni na sa ka dole na zaunar da kai.
To, na gani hajiya. Tun ina jin daɗin zaman ma ni har ma abin ya fita da kai.
Wajen mintin ka 40 Alhaji. Yana tafi ai zai zo.
Kuma har yanzu bai zo ba?
A'a. Ni za ki tambaya kuma bai zo ba? Sai ka ce guri na za a zo?
Amma gaskiya ni wannan sirikin fa yana so ya ɓata min raina. Shi bai zo ba, ni ban na tafi harkokin gaba na ba hajiya.
Wannan rana ai ta farin ciki ce a wurinka. Haba ciyama.
Waye?
Ni ne.
Wai waye ne ba a shigo ba har yanzu kuma?
Baƙonka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan hajiya?
Mugun gamo.
Ku yi haƙuri, na makara.
Tashi kar ya faɗa kanki.
Ku yi haƙuri na makara.
Wannan shine sirikin? Ka gani Alhaji ka miƙe fa. So yake ya tada fulo da cinyarka.
Wannan shine sirikin nawa da nake jira ya ɓata mu lokaci a yanzu.
Kai, kar kai min amai, kar kai min amai akan carpet. Alhaji, kama shi ka fita da shi. Wannan shi kika ɗauko mana a matsayin siriki? Wannan bugaggen? To bari ka ji ko giyar tirela ka sha da ta jirgin sama.
Wallahi sai na sauke maka sabis ɗin kanka. Tashi, tashi ka fita, tashi ka fita. Ba za ka tashi ba? Ba ruwana da maye. Ka ji ko?
Mun yi mummunan mutum da ya samu damar shigowa cikin gida ban ɗan mummunan mataki a kansa ba, kuma ko ɗan waye shi sai na nuna masa abin da.
Ka yi haƙuri. A'a, a'a, Alhaji, dan Allah ka bari. Ba irin nan gidan ba.
Bashir, Allah ya isa tsakanina da kai. Ka cuce ni, ka yaudare ni.
Me na kuka? Ke kika yaudari kanki, kika cuci kanki. Ke kika ɓata wa kanki lokaci. Wannan ba kalar da za a kawo shi gida ba ne a nuna shi a matsayin siriki. Kin ɗauko mana kayan ɗebe-ɗebe. Duk bola garin nan ɗan ina da bola.
Hajiya, sai na koya masa hankali ba.
Ka yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Ya haƙuri, ƙyale shi, ya haƙuri, a'a, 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 Alhaji, ƙyale shi, ya haƙuri, ƙyale shi, ƙyale shi, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Kar ka ƙara taɓa shi, ka fita da shi ka nuna mai hanya.
Tallafa abin da yake.
Eh, ya za mu yi? Haihuwa ce ta janyo mana. Ka yi haƙuri. Kar ka ƙara dukansa, Alhaji. La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
To ga hanya, fita, fita, bina! Ka fita na ce!
Ina za ka? Ɗaki zai shiga? Ina za ka?
Ka fita na ce, ga hanya!
Kama shi za ka yi ka nuna mai hanya, ba ganin komai yake ba.
Na makara.
Ba iya gane komai yake ba.
Fita, fita. Ji wannan irin.
Masoyiyata, sai na dawo.
Ci kwikwiyon riga. Cire, cire ta kawai.
Sai na zo anjima ko? Masoyiyata.
Mama? Ki san baya har yanzu bai daina shan giyan nan.
Ke kuma menene kika taho kina kuka ko cikin naki ne ya motsa? Yaya ana miki magana kin yi shiru? Gaya mun mana menene? A'a. Ba za ki yi magana ba? Da yarinyar banza, na ce ki gaya mun me yake faruwa kuma kin tsaya kin sa ni a gaba sai kuka kike yi.
Me yake faruwa?
Yau ga shashanci, an ce ki faɗa kuma kin yi shiru, gaya mun menene yake faruwa?
Me ya faru?
'Yan sanda sun kama yaya Bashir, mama.
A ina mahaifin yaron, Hajiya?
Mahaifinsa ya yi tafiya ƙasa mai tsarki kuma ba zai dawo wannan watan ba sai a wata na gaba.
Abin da yake faruwa, Hajiya, magana ta gaskiya ba za mu iya ba da belinsa ba. Saboda idan muka ba da belin shi, wannan ya nuna kenan duk masu irin laifinsa saki jiki su ci gaba da yi domin su ci gaba da cizgunawa al'umma.
Mu kuma kin gama mu karɓi rantsuwa akan irin ƙyale yara irin wa'annan ba.
Ranka shi daɗe, wannan shine karo na farko da yaron nan ya taɓa shiga nan wurin. Tsautsayi da ƙaddara ne suka haifar da haka. Wallahi yanzu haka ƴan uwansa suna can hana su shigowa ne, sai kuka suke ta yi saboda wasu saba ganin irin haka ba. Hankalin kowa ya tashi, a taimaka a ba mu belin san Allah da ba za a kuma ba.
To ai Hajiya, ba abin da za a sa shi a gaba ana kuka ba ne ba. Sai dai a yi masa addu'a. Mu kuma za mu yi aiki a kai. Idan muka tabbatar da hannunsa akan wannan abu, ba abin da zai hana doka ba za ta yi aiki a kansa ba. Idan ko babu hannunsa akan wannan al'amari, dan me za mu riƙe shi? Dole mu sake shi. Amma dai ina tabbatar miki da cewar ba fa za mu ba da belinsa ba. Kuma kada ki ga laifina, yanayin aiki ne ya zo a haka.
Ban san cewa kai mutumin banza ba ne sai yau. Ashe dama baka da mutunci? Wato so kake yi ka kashe mu kwanan mu bai kare ba ko? To wallahi barin gaya maka baka isa ba. Kayi kaɗan. Kuma wallahi in kayi wasa sai na tsine maka albarka. Ka bi duniya ka lalace.
A'a Umma, ki haƙuri kada ki tsine masa. Idan kika tsine masa abun ba zai gyaru ba, sai dai ya fi haka ma.
Ai gwara ya fi haka, ba ni da kaito dan na tsine wa wannan. Wallahi ba ni da kaito dan na tsine maka, ka kama hauka kana bin dola bola ka shiga duniya. Me amfanin ka?
Umma da Allah ki haƙuri. Ni kaina ba su lokacin da
Rufe mu baki, baka da aiki sai dai ka bawa mutum haƙuri ka kuntata masa bakin ciki.
Dan Allah ki haƙuri, wallahi ba su lokacin da nake kaina cikin wannan al'amarin ba. Amma wallahi ba zan sake komawa ba, kaddara ce da tsautsayi. Amma wallahi na alƙawarin ba zan sake komawa ba.
Ka rufe mu baki na gaya maka, kar ka sa wani bakin cikin naka yanzu ya sake tasowa kuma maka abin da ya fi wannan. Fita ka bani guri. Kuma ka sani cewa mahaifinka na dawowa, ka sa a zuciyarka cewa kwananka ya kusa karewa a zama a gidan nan. Sai dai ka nemi wasu iyayen ba mu ba. Sha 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 mara hankali. Wanda bai san ciwon kansa ba, kullum sai dai ya ruga buga mana bakin ciki.
Halin maza daban da halin mata. Ƙwarai waɗansu na da ƙarfin hali ashe duk tsuntsuwa ta saba kukan gidansu ne. Halin maza daban da halin mata. Halin maza daban da halin mata ashe. Halin maza daban da halin mata ashe.
Abin da kika faɗa gaskiya ne. Abokina ne, amma gaskiya ban da masaniyar halin da yake ciki tsakanina da Allah. So da ni baki manta ba bana nan bai fi kwana 6 da dawowata ba. Amma dan Allah da Annabi ki yi haƙuri. Kin ji ko? Amina. Okay, sorry. Amin. Ina taya ki bakin ciki gaskiya Nafisa akan abin da abokina ya yi miki. Tabbas bai kyauta ba gaskiya. Kuma ya cancanci ki wanke masa kowane irin hukunci. Allah ya karɓa miki. Don addu'ar wanda aka zalunta Allah yana karɓar ta cikin lokaci ƙanƙani. Shikenan, na gode. Sai an jima.
Assalamu alaikum. Umma ina kwana?
Da ban kwana ba ka gani?
Umma dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi ba zan koma ba.
Wa? Ni in yadda da kai? Ka ce mu ba za ka kuma ba? Ka yi na ɗaya ka ƙara, ka yi na biyu ka ƙara, to ina mai tabbatar maka cewa na uku ma yanzu za ka ƙara ko fiye da haka.
Umma dan Allah ki haƙuri, wallahi tallahi ba zan koma ba.
Wa? Na riga fa na san waye kai. Ni na haife ka, na riga na san halinka. Ai kai ba sauran amana a tsakaninmu da kai. Ai ko wani na gani zai danka ma amana sai inda ƙarfi na iƙare. Ai kai kana ɗaya daga cikin wanda aka yi magana a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama cewa in ka yi alkawari ka saba, in aka amince maka ka yi ha'inci, in ka yi magana ka yi ƙarya. Ta ya za a yi in yarda da kai?
Umma ki haƙuri.
Ni zancen haƙuri tsakanina da kai babu. Tun muna shaida juna da kai, ka je ka nemi Nafisa da iyayenta ka ba su haƙuri. Saboda idan ka kuskura yarinyar nan ta mutu da bakin cikin ka, to ka sa a zuciyarka cewa har abada babu ranar da za ta zo in yafe maka abin da ka aikata.
Umma wani abin ne ya same ta?
Ka kowa sani. Sanadiyar ka tana can a kwance a asibiti. Amma kana tambaya ta.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina, na ha'inci kaina, na yi tarayya da aboki ɗan giya wanda bai da tarbiyya.
Umma, dan Allah ki taimaka ki raka ni in je in ga jikin Nafisa.
Ni kake tambaya?
Amma gaskiya ba shi kayi wauta. Me ya kai za ka je gidan su Nafisa a cikin mai?
Baka da buƙatar ƙarin bayani. Kai ka riga ka santa. Ni ban ma san naje ba. Kawai sai tashi na yi na ji ana duka na a police station. Ana tuhuma ta akan abubuwan da na aikata.
Duk da hakan, amma ka san da alƙawarin zuwanka na zuwanka gidan su yau ko?
Dan Allah Salma, mu bar wannan magana. Ni fa ba abin da ya kawo ni ba ne kenan wurinka. Na zo wurinka ne domin ka bani shawarar hanyar da zan bullo wannan al'amarin. Saboda na je gidansu iyayenta sun ki saurara ta.
Dama ya za su saurare ka? Ai duk wani mai imani babu wanda zai saurare ka a cikin lokacin da ka je musu. Ka ci sa'a da bai bubbuge ka ba ma wallahi. Ai ko sun yafe maka ba za su baka auren yarsu ba.
Yanzu me ce mafita?
Shawara ita ce guda ɗaya ce kawai, Allah ya sa ka iya, amma dana tana da nauyi.
Ina sauraron ka Salman.
Shawara mafi a'ala kawai ka daure ka cire ta a ranka, ka yakice ta daga ranka.
Dakata da Allah. Wannan abin da kake faɗa ba zan iya ba. Ba zan kuma iya saurara ka akan wannan al'amarin ba. Ka san da cewa fa Nafisa ita ce jigon rayuwata. Ta yaya tunanin zan iya rabuwa da ita?
To, ai kuwa idan har ba za ka yi amfani da wannan shawarar da nake baka, babu wata shawara da za ka ɗauka ta taimake ka.
Ni na san shawarar da zan yi kuma na san abin da zan yi.
Mece ce? Ka zuba ido ka gani. To Allah ya taimaka. Wai da yaran nan suka aje shi nan ne? A data da na gama tattara duk waɗansu bayanan ki Nafisa, fuskanci babu wani abu da ke cikin shi sai tsangwama da tsana da kike ga ɗa namiji. Wala Allah ko dan ba shi ne mutum na farko da ya fara buɗe sirrin da ke cikin zuciyarki. Bai kamata ki mana wannan tunanin ba gaskiya.
Salman, ba kallon sa nake ba, haka suke. Da ban yadda ba sai yanzu. Na tabbatar da cewa lallai kowace ƴa mace da kalar ta masifar ɗa namiji.
Idan kika yi haka sai na kamar kina kulle idanuwanki ne daga allon da ke cikin iliminki. Ki sani fa ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Bai kamata a ce dan mutum ɗaya ya miki abu ba ki tattare jinsin su gabaki ɗaya ki masa kuɗin goro. Ki sani ana fidda mai kyau daga cikin bara gurbi, sannan ana fidda bara gurbi daga cikin mai kyau.
Ba haka ba ne, amma wake ɗaya shi ke ɓata gari.
Ya kamata a ce kin buɗe idanuwanki Nafisa. Saboda ba kowa ba ne ke da mugun hali. Da za ki yarda da magana ta da na gwada miki.
Ta yaya za ka gwada mu?
Wannan abokin da nake gaya miki shi, na gama bashi duk wani labarin ki gabaki ɗaya. Sannan ya aminta da duk irin labaran da na faɗa masa akan ki. Da za ki amince da na kawo miki shi.
Kamar ya na amince masa. Salman, ka zo min da kalmar da na fi tsana fiye da komai a rayuwata.
Ya kamata ki sani cewar mutuncin ya mace da darajarta ɗakin mijinta. Duk wani daraja da kwarjini Allah ya ƙudindine mata su, ya aje mata su a cikin ɗakin aurenta. Ko kina da haka ne?
Ka bani mamaki.
Mamakin me?
Ashe har abokinka zai yi shuka, kai ka biyo baya ka zo ka sare shukas?
Ba sada ne ba, ba kuma shukiya ba girbiya ne ba. Shi da kansa ya shuka kuma ya girbe, sannan ya zubar da amfanin, ya ce duk mai so ya ɗauka.
Baka tunanin nan gaba zai zo ya buƙaci abinsa?
Ko da ya dawo wannan lokacin ta riga ta ƙare, amfaninta ya riga ya ƙare a gidan wani.
Na amince zan auri abokinka. Saboda ina gani kamar ita kaɗai ce hanya mafi sauƙi da Bashir shi ma zai ɗanɗana irin baƙin cikin da ya saka min a cikin zuciyata.
Idan da na gama tattara duk waɗansu bayanan ki Nafisa, fuskanci babu wani abu da ke cikin shi sai tsangwama da tsananin da kike ga ɗa namiji. Wala Allah ko dan ba shi ne mutum na farko da ya fara buɗe sirrin da ke cikin zuciyarki. Bai kamata ki mana wannan tunanin ba gaskiya.
Salman, ba kallon sa nake ba, haka suke. Da ban yadda ba sai yanzu. Na tabbatar da cewa lallai kowace ƴa mace da kalar ta masifar ɗa namiji.
Idan kika yi haka sai na kamar kina kulle idanuwanki ne daga allon da ke cikin iliminki. Ki sani fa ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Bai kamata a ce dan mutum ɗaya ya miki abu ba ki tattare jinsin su gabaki ɗaya ki masa kuɗin goro. Ki sani ana fidda mai kyau daga cikin bara gurbi, sannan ana fidda bara gurbi daga cikin mai kyau.
Ba haka ba ne, amma wake ɗaya shi ke ɓata gari.
Ya kamata a ce kin buɗe idanuwanki Nafisa. Saboda ba kowa ba ne ke da mugun hali. Da za ki yarda da magana ta da na gwada miki.
Ta yaya za ka gwada mu?
Wannan abokin da nake gaya miki shi, na gama bashi duk wani labarin ki gabaki ɗaya. Sannan ya aminta da duk irin labaran da na faɗa masa akan ki. Da za ki amince da na kawo miki shi.
Kamar ya na amince masa. Salman, ka zo min da kalmar da na fi tsana fiye da komai a rayuwata.
Ya kamata ki sani cewar mutuncin ya mace da darajarta ɗakin mijinta. Duk wani daraja da kurjini Allah ya gudun ne mata su, ya aje mata su a cikin ɗakin aurenta. Ko kina da haka ne?
Ka bani mamaki.
Mamakin me?
Ashe har abokinka zai yi shuka, kai ka biyo baya ka zo ka sare shukas?
Ba sarewa ne ba, ba kuma shukiya ba girbiya ne ba. Shi da kansa ya shuka kuma ya girbe, sannan ya zubar da amfanin, ya ce duk mai so ya ɗauka.
Baka tunanin nan gaba zai zo ya buƙaci abinsa?
Ko da ya dawo wannan lokacin ta riga ta ƙare, amfaninta ya riga ya ƙare a gidan wani.
Na amince za aure abokinka. Saboda ina gani kamar ita kaɗai ce hanya mafi sauƙi da Bashir zai ɗanɗana abin da baƙin cikin da ya ƙunsa a cikin zuciyata. Amma fa idan dai ba halinsu ɗaya ba.
A'a, ba halinsu ɗaya ba.
Ba zan gani.
Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuma na wuni?
Lafiya ƙalau.
Sanar da
Yawa ya sani.
Wannan karan ina kyautata zaton yayan tuban nan nashi da gaske ne. Tunda ina ta lura da shi yanzu haka ba shi da abin da ya sa a gaban shi illa neman ilimi.
Umma ki haƙuri ki yafe masa.
Tun yaushe na yafe masa Na shiru ne na rabu da shi kawai saboda ya ƙara nutsuwa.
To gashi bai ci abinci ba, bara na kai masa nawa ya ci ko?
Ai ba za a rasa abinci a kicin ba, bari in je sai in kai masa da kaina har ɗaki.
Alhaji, lafiya yau? Na ga yanayinka wani iri. Ban saba ganin ka a wannan yanayin ba.
Lafiya ta lau Hajiya. Babu wani abu. Illa iyaka dai ina ɗauke da wani al'amari wanda za ku ji shi a yau.
Al'amari? Allah sa mu ji alkhairi. Amma dai dole fuskarka ta nuna alamun damuwa.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullah.
Me ya kawo ka gidanmu? Me ka zo ka yi mana? Ko yau ma ka zo ka ƙara fesa mana baƙin cikin da ka mana a baya ne?
Me ka so yi mana gida? Me za ka yi mana? Me za ka gaya mana? Wanda baka gaya mana ba ko ba mu ganka da shi ba.
Ku kwantar da hankalinku. Ni na bashi izinin ya zo. Bismillah Bashir.
Kai ka bashi gurbin zama?
Ni na bashi dama ya zo.
Alhaji, ka manta da abin da ya faru a baya? Ka manta da tijarar da yaron nan ya zo ya mana? Ya keta mana haddi, ya zubar mana da mutunci, ya ƙetare iyaka, ya ƙetare iyakokin Ubangiji?
Ban manta ba. Illa iyaka ina so in gyara abin da na yi a baya.
Na wuni, na
Ki amsa masa, yana gaishe ki.
Gaisuwa tana daga cikin girmamawa da karamci. Ba na buƙatar gaisuwarsa, domin ba shi da karamci ko kwarjini a idona.
Idan fa baki amsa ba, za ki sha mamaki in har na faɗa abubuwa game da shi. Za ki sha mamaki.
Abba, me ya faɗa maka har ka yarda da shi? Bayan ka sani kuma a idonka ne ka san mashayi ne, kuma ni baya girmama iyayena.
Fina, ba abin da ya gaya min, illa iyaka ni ne na gano gaskiya. Na kuma gyara kuskuren da na yi a baya.
Ta yaya ka yarda da tubansa? Kuma me zai maka wanda za ka gamsu da shi?
Na yarda da tubansa kuma na gamsu.
Tashi ka koma ka zauna yaro. Tashi.
Na gode Hajiya.
Astaghfirullah Allah. Tubi ilaika ya rabbi. Allah na tuba Allah. Domin daman ni ba mahasumi sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ban san gaiba ba, ban san me Allah zai yi gobe ba. Kuma daman shi haka yake ikonsa, yana sauya abubuwa da dama. Allah ka yafe mu.
Ku ya kamata in ba haƙuri kan abubuwan da na aikata muku. Dan Allah ku yi haƙuri.
A'a, kai ne zan ba wa haƙuri domin na jefe ka da muyagun kalamai. Kuma ke ma ki janye ƙudurin da yake zuciyarki a kansa.
Kuma wannan abin da ta yi shine halacci. Ta bijire ne domin ta ga irin abin da ya mana. Ma'ana tana kishin iyayenta.
Akwai lokacin da na je sallah masallaci, yayin da na idar da sallah na yi addu'a na shafa. Kin san malam yana ba da ainihin darasu a cikin masallaci.
Yana da rasu ƙwarai.
Yayin da na juya sai na ga ashe Bashir ne yake ɗaukar karatu a daidai wannan lokaci. Saboda haka sai na ji daɗi a raina. Sai na hamdala na gode wa Allah.
Allahu Akbar.
To a wannan lokaci ne na ba shi damar ya zo ina neman sa a gida.
To alhamdulillah. Tashi ki je ki ɗauki mayafi. Ka ɗan jira ta a waje ko? To Allah ya sa. Ki ɗauko mayafi ki je yana jiran ki.
Ya Bashir, dama akwai wani magana da nake son in maka. Amma ina tunanin faɗa maka saboda nauyin da magana take da shi a zuciyata.
Nafisa, a tunanina tsakanina da ke babu wata magana da za ki ji nauyin faɗa min, saboda kin sani kuma kin san ko ni waye. Saboda ki sake jikin ki ga min kowace irin magana ce, a shirye nake da in saurare ta kuma in amfani da ita.
Dama ina son da in baka shawara ne, yanda na ka nuna min natsuwarka da tubanka. Ya kamata gaskiya ka nemi ilimi, ka samu malamai ka dinga zuwa kana ɗaukan darasi a gurinsu. Saboda ka san rayuwar nan dole sai da ilimi.
Ki san me bani mamaki? Kin riga ni ne a zahiri, amma abin da yake cikin zuciyata kenan. Wannan shine abin da na ƙudura. Zan fara zuwa makaranta domin sanin ilimin addini. Dan na san da cewa babu yadda za a yi mutum ya tare addini ba tare da ilimi ba.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Amin.
Na samu zaɓi na zuciya tana hasashe, ƙauna na riƙe.
Eh, ki zame mini tsani na, ƙauna bata yanke ba. Sirrin zuciya ke ce, so ba ƙarya ne ba.
Ka zame mini tsanina, ƙauna ba ta yanke ba. Sirrin zuciya kai ne, so ba ƙarya ne ba.
He, ki zame mini tsani na ke na riƙa bango ce ba. Zo yarda da ni kada ki matsa ƙauna bata kunce ba. Sirrin zuciya ke na riƙe ba zan ci amana ba. So ya bi jiki ya rikiɗa ƙauna ba mu ware ba.
Haske na gani babu duhu kai ne kake zaɓina. Rawanin soyayya ka naɗa ka zame mini angona. Ƙaunar da nake na dace na samu zaɓina. Ka riƙe wannan kuma ka sani so ba ƙarya ne ba.
Eh, ki zame mini tsani na, ƙauna bata yanke ba.
Sirrin zuciya kai ne so ba ƙarya ne ba.
Nema na fito na samu ba zan ina gode ba. Na samu abar ƙauna ke na riƙa ban raina ba. Maganar ki da ni ita na sani baki yi mani illa ba. Ƙauna ki riƙe kuma ki sani so ba ƙarya ne ba.
Ka zame mini tsanina, ƙauna ba ta yanke ba. Sirrin zuciya kai ne so ba ƙarya ne ba.
Eh, ki zame mini tsani na, ƙauna bata yanke ba. Sirrin zuciya ke ce, so ba ƙarya ne ba.
Na gane batu akan ka lallai mai tasiri ne. Jarin ƙauna in ka zuba kai mai cin
Zo galin zamina, ki zamo min sanyi na ido mai daɗaɗa ruhina. Tauraron ki shi na gano ba zai yi ya ɓoyan ba.
Ka zame mini tsanina, ƙauna ba ta yanke ba, sirrin zuciya kai ne, so ba ƙarya ne ba.
Godiya gun Allah da ya bani abar da nake ƙauna, matar da nake yin buri ta kasance ɗakina. Kowa da gwana a gare shi, ni dai kam ga zaɓina. Na yarda da ke, yarda da ni, so ba ƙarya ne ba.
Ka zame mini tsanina, ƙauna ba ta yanke ba, sirrin zuciya kai ne, so ba ƙarya ne ba.
Ki zame mini tsanina, ƙauna ba ta yanke ba, sirrin zuciya ke ce, so ba ƙarya ne ba.
Ka zame mini tsanina, ƙauna ba ta yanke ba, sirrin zuciya kai ne, so ba ƙarya.
Behind every successful man there is a woman. Wannan kyautar ba ta kowa bace illa ta
Wasan Maza. Wasan Maza.
Ki gaya wa masinja cewa wannan abincin da ake ba karnuka an kawo.
Saboda wannan matar yaƙin kwana a gida sama da wata ɗaya. Kake wulaƙanta ni kamar wata jimammiyar fata. Ya cuce ni, ya ha'ince ni, ya hana ni zumunci da kowa. Yanzu saka yadda zai min kenan.
Be kind, generous and honest to the people you meet on your way to the top, because they are the same people you meet on your way crashing down.
Kaddara ta riga fata.
A shi dama ba suna kake ba, baka suna da wama cikin farin ciki.
Zai fi kyau idan kika tafi gidanku dan a can zaki zauna.
Amma ba ka yi min adalci ba. Kuma ka tozarta ni, ka ci mutunci na. Me nake maka wanda baka so?
Kullum kiransa shikenan, wai ita ba ta da wani gata sai Allah.
Small and mighty producer Abdulaziz M. Small and Nasakar Global Concept presents Wasan Maza.
Kishi ba nake ji. Dan shi ina so in sha ruwa.
Ni kake jira na zo na baka ruwa ka sha? Ba ga ruwan baka ɗauka ka sha mana.
Kamar baki da imani ki ɗauki ruwan ki bashi kike cewa ya ɗauka ya sha.
Ki da Allah rufe min baki. Ke da kike da imani ki zo ki ɗauka ki bashi ruwan mana.
When you have little or no respect for your spouse, Wasan Maza. When mistreatment, maltreatment, and dishonesty becomes habit, Wasan Maza. When mingling with bad friends, bad girls, and parasites becomes your passion, Wasan Maza. When God Almighty tests you with a strong calamity, Wasan Maza. When trouble thickens around and you need a shoulder to lean on, Wasan Maza.
Naga kina hawaye.
Ina hawaye ne saboda keta hatina da kai na cika burina. Ina hawaye ne saboda baƙin ciki da haƙuri da daga kana na ɗauka.
Wasan Maza. Screenplay Zainab Abubakar and Munzali M. Bichi. Co-producer Abdul Baga Hotoro. Produced by Abdulaziz N. Small.
Oh! Ina fata wannan kotu mai adalci za ta yanke wa Malam Ɗanladi Mugu hukunci daidai da abin da ya aikata.
Da wannan kotun mai albarka ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Idan ban nuna ma iyakar ka ba shage nake, kai ƙarya! Wasan Maza. Directed by Sunusi Oscar 442. Wasan Maza. Wasan Maza.
Ma me yasa za a min haka kuma?
Kaddara ce. Kaddara ce ta zo da haka.
Dan wani irin mummunan kaddara ce da ba za ta zo tuntuna ba.
Sai da ta bari mun shaƙu da juna. Kai Jummala, ko da dai akwai kaddara, akwai kuma sanadi.
No woman wants to be in submission to a man who isn't in submission to Allah. The Kannywood Small and Mighty producer, Abdulaziz and Small, and Global Time Movies bounces back with Jummala.
To bari in gaya miki, da hakan take. Ni kaina ba san ki nake ba. Zan ɗauki mataki a kansa tsatsaura. Na san me zan masa.
Wallahi yayi, ina bayan ka. Don abin yana ci min tuwo a ƙwarya, yana damuna wallahi.
Ni fa a wajena zaman da zaki a gidan nan, zaman wahala zaki tamkar kare a karo.
Two lovebirds vows to live together forever in love, peace and harmony. Jummala. Sadly, her parents reject her choice for undisclosed reasons.
Shashashar banza, shashar hofi, wadda baki san inda ike miki ciwo ba. To an ki ki auri falalinki abinda zaki.
Na shiga uku. Wace irin masifa ce take shirin tunkaro ni ya zan yi da rayuwata?
Jummala, ɗago kanki. Wane ne mahaifinki?
Kai ne.
Jummala, a matsayina na mahaifinki, na umarce ki da ai wannan al'amari.
Kenan baba, na amince tunda umarni ne.
Both of them are now living in torment, pain, and anguish. Jummala.
Kakanni na talakawa ne, iyaye na talakawa ne, ni na auri talaka, kuma sannan haifi ya ta auri talaka ba zai yiwu ba.
Ka karya gwiwa ka kenan, gwiwa ka ta yi sanyi.
Dama ni tun a baya ina so magana, amma da zarar na buɗe baki ina so in ce wani abu ne sai ta riƙa cewa ita gaskiya rufa mata asiri kan in ci gobe.
Ka ji tsoron Allah.
A'a kin ga, shiru.
Halin maza ashe yaudara ce, kowan zuciya zai yi butulci, ashe zaman aminci salaci wanda ya karya shi zai kasance a kwance. Halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza ashe yaudara ce. Bar tutiya da aiki na Aisha, ko an ce ka bar shi ba ka bari ba. Mai yaudara da fuskar masoyi, in har an riƙe shi ba a saki ba. Ɗan kirki yana da ƙarko a mutane, har abada ba zai yi kukan da shi ba. To a jima ana yi ashe sai na gaske, mutuwa in ta zo ashe ba a shiri ba. Kukan kurciya jawabi ga mutane, in har ka ki ji ba za ka ki gani ba. To mariki ka san da haƙƙi a wuyanka, in ka cutuwan ba ka